وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
To wani hanya ake amfani da zanjabil wajen maganin kitsen da yake hawa hantar ɗan adam? Ana samu ko ba a samu? Wani lokaci za ka je asibiti a ce kitse ya baibai hanta. To nan abin da ake samu shine ana so mutum ya samo citta gari, sai ya haɗa shi da zuma. In ya haɗa shi da zuma, ana so qabla al-futur ko iftar, kafin mutum ya karya, sai ya samu da cokalin zuman da komai sai ya sha. Nan a ta kitsen da ya kama zuciya ko kitsen da ya baibaye hanta, in ana shan cokali ɗaya kafin a karya, cokali ɗaya kafin a kwanta, kuma yana da tasiri wajen mutumin da yake da kitse, yake da high cholesterol, in yana yawan shansa shi ma yana rage masa da izinin Allah. To sai kusan matsala wanda za mu karkare a kan shi zanjabil, mu shiga wata itaciya, shine abin da ya shafi irqun nisa. Mana matarka tana yawan samun zuban jini, wata shi ba jinin al'ada ba, amma yakan wuce ka'ida. Sannan kuma tana complain duk lokacin da kake kusancinta ba ta biyan buƙata. Sannan kuma wani lokacin akan samu matsala, jinin in ya fara zuba har yana sa ta jiri. To yadda ake yi shine ana so mace ta samo asalin zanjabil. In ta samo zanjabil, shine citta ko, sai ta tafasa shi. Amma kafin ta tafasa shi, ana so ta samo man zaitun. Idan ta tafasa shi, sai kuma ta ɗebi man zaitun ta sa a ciki. In ta sa man zaitun, sai kuma ta sa zuma, sai ta yi bismillah ta sha. Hanya ta biyu, ko a samo citta gari, a samo garin habba gari, a samo garin gauta gari, sai a haɗa su a cikin zuma. In aka haɗa su a cikin zuma, mace tana sha so uku a wuni, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma. Shi ma yana da tasiri sosai da izinin Allah wajen magance mata wannan matsala na abin da ya shafi yawan zuban jini.